Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sadauki Uban Sadaukai, littafi na uku. Wanda ne Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na biyu. Rundunar gwaggon birin nan suka ci gaba tafiya har suka iso sansaninsu inda gidajensu yake. Gwaggon da ya ɗauko su Yarima ya sarƙafe su a saman wani itace. Gaba ɗayan gwaggon birin suka wuce gidajensu da suka sana'anta da bishiyu. Kashe gari da safe wani gwaggo ya zo wurin su Yarima, yana zuwa ya ɗauke su ya nufi wani babban gida da su. Shi dai wannan gida ya fi kowanne gida girma da tsaruwa a sansanin gwaggon birin. Gwaggon na isowa bakin ƙofar gidan ya watsa su Yarima Jiresh cikin gidan, sannan ya yi wucewarsa. Ko da Yarima Jiresh da Lubaina suka tsinci kansu a cikin gidan da ya kasance mai matuƙar duhu, sai suka fara addu'a a zukatansu. Ba zato ba tsammani sai suka ji gurnani na tashi a bayansu. Suka yi ƙoƙarin juyawa amma suka gagara saboda ɗaurin da ragar ta yi musu. Haka dai gurnanin ya ci gaba da tashi, lokaci guda gurnanin ya ɗauke duk, sannan haske ya gauraye gidan da suke ciki. A lokacin da su Yarima suke ganin sun a lokacin da Yarima suke na ganin sun juyo ne suka gungure a ƙas inda suka yi alba da abin da ke gurnanin. Wani irin gwaggon biri ne mai girman gaske, girmansa ya ninka na 'yan uwansa sau uku. Gwaggon birin ya miƙa hannunsa ya ɗauko su Yarima Jiresh tamkar ya ɗau 'ya'yan kaji, sai da gwaggon ya gama ƙare masa kallo sannan ya yi watsi da su suka bugu da gini. Gwaggon ya sake ɗaukansu ya duba ko har yanzu suna raye. Ashe lokacin da ya yi watsi da su suka bugu da gini, Lubaina ta suma sakamakon buguwan da kanta ya yi. Ko da gwaggon birin ya ga Lubaina ba ta motsi, sai ya saka farcensa ya ɓarke ragar da ya ɗaure su Yarima, ya fiddo da Lubaina yana ƙoƙarin kai ta bakinsa. Ai ko da Yarima Jiresh ya ga abin da gwaggon ke shirin aikatawa, sai ya zare takobinsa ya kurma ihu ya fara sukan jikin gwaggon birin tamkar yana sukan buhun hatsi. Duk inda ya soka a takobinsa sai ya ga takobin ta shige ciki, haka zai zago ta jini ya feshi, amma shi gwaggon birin bai ma san yana yi ba. A yayin da gwaggon birin ke ƙoƙarin handama Lubaina a bakinsa ne ya ji ƙaiƙayi ƙaiƙayi a ƙafarsa ta hagu. Hakan ya sa ya dubi ƙafan, nan take ya arba da Yarima Jiresh, sai sokawa ƙafar takobi yake yana zarewa. A matuƙar fusace gwaggon birin ya miƙa hannunsa ya ɗauko Yarima Jiresh tamkar ya ɗau fallon takarda. Yayin da Yarima Jiresh ya tsinci kansa a hannun gwaggon birin, sai ya kama wutsul-wutsul da ƙafafuwa yana neman ƙwacewa. Ba tare da ɓata lokaci ba gwaggon birin ya wurga su cikin bakinsa nufin ya musu tauna ɗaya. Sai dai ka shiga sansani ya fi dare duhu. Da a ce gwaggon birin nan ya san abin da zai biyo baya, da bai yi gangancin wurga Yarima Jiresh cikin bakinsa ba. Yarima Jiresh na faɗawa cikin bakin gwaggon birin sai ya kasance tamkar guga ce ta faɗa rijiya. Zakwa-zakwan haƙoran gwaggon birin suka fara motsi, na sama suka fara yowa ƙasa, na ƙasa suka fara yin sama. Ko da Yarima Jiresh ya ga haka, ba tare da ɓata lokaci ba ya hau sara da sukan gwaggon birin nan ta ko'ina a bakinsa. Gwaggon birin ya kurma ihu sakamakon zafin da ya ji a bakinsa, ya sanya hannu cikin bakin yana ƙoƙarin fiddo da Yarima Jiresh. Yarima ya farfara da azababben gudu ya haye saman hannun gwaggon birin, ya ɗauki daka tsalle ya dira a saman hancinsa, yana jira ya ci gaba da sara da sukan ƙogon hancin. Gwaggon birin ya kurma uban ihu ya faɗa a ƙasa yana ƙoƙarin miƙewa ne Yarima ya haura saman idanunsa, ya ɗaga takobinsa ya caka a ƙwayar idon gwaggon birin na dama. Gwaggon birin ya sake rabka wata ihu mai tsananin firgitarwa, nan take ya fara rarume-rarume yana doke-doke. Duk wannan abu da ke faruwa, Lubaina na some a hannun gwaggon birin. Yarima Jiresh ya sake caka wa gwaggon birin takobi a ƙwayar idonsa ta dama. Da gudu gwaggon birin ya fito daga cikin gidan da yake yana mai kurma uban ihu. Nan ya hau kai duka yana ƙwala ihu a duk sa'in da hannunsa ya saka damƙar bishiya, komai girmanta sai dai ga ya tumɓuke ta ya jifa da ita. A wannan lokaci 'yan uwan gwaggon birin sun fita farautar wani naman. A kullum haka gwaggon birin suke, da zarar sun kamo nama sai su kawo wa shugabansu, sannan su sake komawa farautar wani naman. Yayin da gwaggon birin suka fice daga sansaninsu, sai wannan ya fito yana ihu gami da buge-buge, wani irin baƙin ruwa na ficewa daga idanuwansa. Har a wannan lokaci Lubaina na some a hannunsa. Ko da ruwan idon nasa ya fara gangarowa sai ya ɗiga a jikin Lubaina. A firgice ta farka tana ƙwala kabbara. Yarima Jiresh ko sai ya falfala da azababben gudu har ya wuce gwaggon birin ya yanki daji. Ko da ya nisa sai ya tsaya a wani wuri ya ƙwala wa gwaggon birin kira. A nan take sai gwaggon birin ya dumfaro inda ya ji sautin muryar Yarima. Yana isowa wurin, Yarima ya yanke wata igiyar kalgo da ke wata damfa.
Da ke wata damfareriyar itace mai kauri da tsayi ta yi fitar ɓulgu daga bayan Yarima ta dumfari gwaggon birin nan. Itacen ta doki gwaggon birin a fuska ya faɗi gefe guda. Yarima Jigash ya falfala da gudu ya haye kan gwaggon. Ita ma Lubaina ta falfala da gudu ta haye kan gwaggon birin. Kafin gwaggon birin ya farka, tuni har Yarima Jigash da Lubaina sun daka tsalle sama suna masu kurma ihu suka dira a cikin idanun gwaggon birin da takobinsu. Take takubbansu suka lume a ƙwayan idanun. Wani irin baƙin ruwa ya fara fitowa daga idanun gwaggon yana bin kumatunsa. Gwaggon birin ya kulma azababbiyar ihu ya mirgina ƙasa matacce. Yarima Jigash ya zago takobinsa da ƙwayar idon gwaggon birin ya maida cikin kubenta, ya miƙa wa Lubaina hannu ta miƙe tsaye. A lokaci guda suka daka tsalle da kan gwaggon birin cikin gwaninta suka dira akan turba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara tafiya. Yayin da suke tafiyan ne Lubaina ta fuskanci Yarima Jigash ba cikin hayyacinsa yake ba. Ganin suna tafiya yana tangal-tangal, hakan yasa ta matso kusa da shi tana ƙoƙarin ta tallafo shi. A lokacin ne Yarima Jigash ya tsaya cak a wani wuri guda, idanuwansa suka fara lumshewa, take ya faɗi a ƙasa jigim. Da sauri Lubaina ta ɗago shi zaune, ko ta tallafo wuyan sai ta ga jini na ɓulɓulowa daga gefen wuyansa. Ashe yayin da yake artabu da gwaggon birin nan ya yanke sa da farce. Cikin gaggawa Lubaina ta sanya mai magani a raunin ta kwantar da shi a gefe guda don ya huta. Al'amarin rundunar gwaggon biri kuwa, ko da suka fita farauta ba su da dawowa ba sai yamma, inda suka yi arba da gawan shugabansu. Ko da suka ga haka sai dukkaninsu suka ƙwala ihu suna wani irin gurnani wanda ya karaɗe dajin baki ɗaya. Ba shiri tsuntsaye da ƙananan halittu suka fara ƙaura suna canja matsuguni. Ba shiri gwaggon birin suka bazama cikin daji suna masu falfala uban gudu, inda komai girman bishiya da zarar sun haɗu da ita sai ga ta tumbuke ta yi gefe. Al'amarin Yarima Jigash kuwa, ko da ya ɗan samu hutu sai ya farka cikin kuzarinsa tamkar babu wani abin da ya same shi. Ya dubi Lubaina ya ce, "Maza ki shirya mu ƙara gaba, domin kuwa ba mu ga ta zama ba, muddin gwaggon birin nan suka dawo sansanin suka tarar mun kashe musu ɗan uwa, to fa sai sun bazama neman mu." Lubaina ta ce, "Ai babu fa'idar guduwa masu, alhalin duk gudun mu sai sun cin mana. Mun gwabza yaƙi da su, gwara mu yi zaman mu a nan su zo su same mu, tunda sai mun hallaka su sannan za mu samu daman ƙetare wannan daji." Yayin da Yarima Jigash ya ji haka sai ya koma ya zauna ya ce, "Magana ki dutse, amma fa ki sani masu iya magana suka ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne." Ai Yarima bai ga rufe bakinsa ba suka fara jin ƙarar karerayewan bishiyu da gurnanin gwaggon birin nan. Kafin ka ce gwabo har rundunar gwaggon birin nan sun yi wa su Yarima ƙawanya. Lokaci guda Yarima da Lubaina suka zare takubbansu suna kana suka yi kabbara suka rufe rundunar gwaggon birin. Gwaggon birin suka yi ƙara gami da dukan ƙirjinsu, su ma suka nufo kansu Yarima. Ko da rundunar gwaggon birin da su Yarima Jigash suka haɗu, sai Yarima da Lubaina suka daka uban tsalle suka dira a saman kan gwaggon birin a kan gwaggo ɗaya. Lubaina ta dira a gefen idon hagun gwaggon, yayin da Yarima ya dira a gefen idon damansa. Lokaci guda suka ɗaga makaman suka soke idanuwan gwaggon. Gwaggon ya kwarma ihu ya faɗa a ƙasa matacce. Yayin da 'yan uwansa suka ga haka sai suka ƙara fusata suka yo kan Yarima da Lubaina tamkar za su cinye su ɗanye. Yayin da sai Yarima suka ga haka sai suka daka tsalle suka fara ɗirga a saman kawunan gwaggon birin nan suna soke idanuwansu ta kubba. Duk gwaggon da suka soke mai idanuwa sai dai ga ya faɗi shirim a ƙasa matacce. Yarima Jigash da Lubaina suka wanzu suna zubar da gwaggon birin nan a ƙasa tamkar suna yankan icce. Duk gwaggon da suka dira a kansa sai dai kaga ya faɗi matacce. Ko da rundunar gwaggon suka gane cewa Yarima Jigash da Lubaina sun gano lagonsu, sai suka fara rufe fuskokinsu da tafin hannuwansu. Amma duk da haka ba su tsira ba, domin Yarima da Lubaina yankan hannun kawai suke, sai dai ga hannun ya faɗi a gefe guda sannan su soke masa idanuwa. Nan fa ihu game da gunanin gwaggon birin ya cika ilahirin tajin. Kogin jini ya ɓarke tamkar an buɗe sakayayyen korama. Ba a jima ba Yarima Jigash da Lubaina suka ƙarar da gaba ɗayan gwaggon birin nan. Lubaina tana nishi ta dube ta ce da shi, "Shin yanzu ba ga da muka tsaya muka yi gaba da gaba da su, Allah ya ɗora mu a kansu ba? To da guduwa muka yi da har yanzu suna bai da mu." Yarima ya soke takobinsa a cikin kwafenta ya ce, "Ba ma duk wannan ba, yanzu wace hanya ce za ta sada mu da birnin Duma inda sarauniya Mulkisa ke mulki?" Bai gama rufe bakinsa ba sai suka ji an kece da dariya, sai da aka ɗau lokaci ana ƙyalƙyalawa sannan aka yi shiru ga yin dariyar. Nan take surar sarauniya Mulkisa ya bayyana kan iska Ta buɗe baki ta ce da su, "Ya ku wa'yannan jarumai, lallai kun yi nasarar tsallake wannan masifa ta dajin Gwaggon Biri, yanzu saura takun ƙarshe inda za ku gwabza da ni." Yayin da Sarauniya Mulkisa ta zo nan a zancenta, sai ta fara ambatan wasu dalasiman tsafi. Nan take Yarima Jiresh da Lubaina suka ɓace ɓat, suka bayyana a ƙasaitaccen fadar birnin Dima. Bayyana suke da wuya suka tsinci kansu a tsakiyar fadar birnin Duma, inda Sarauniya Mulkisa ke zaune a kan karagar mulki tana sanye cikin shigar yaƙi. A bayan ta dakaru ne adadinsu ya kai miliyan. Yarima Jiresh da Lubaina suka tsaya cirko-cirko suna ƙarewa Sarauniya Mulkisa da jama'ar ta kallo. Sarauniya Mulkisa ta bushe da ya sai ta ɗan lokaci, sannan ta yi shiru ta ce, "Ya ku wa'annan jarumai, shin ku razana ne da gani na, ko kuma yawan dakaruna ne ya firgita ku? Ina mai ba ku umarni a karo na ƙarshe da ku gaggauta fille kawunanku da kanku." Yarima Jiresh ya fusata ainin da jin kalaman Sarauniya Mulkisa. Nan take ya bugi ƙirji ya ce, "Ki sani ya ke wannan azzalumar sarauniya, yawan dakarunki ko ƙarfin sihirinki ba zai sanya mu miƙa wuya a gare ki ba. Ga Ubangijin Musulunci muka dogara, kuma gare shi muke neman taimako. Zaɓi biyu gare ki, ko ki karɓi addinin Musulunci ke da mutanenki ku samu tsira daga kaifin takubban mu ni da 'yar uwata, ko kuma na hallaka ki sannan na kafa daular Musulunci a birnin naki." Yayin da Sarauniya Mulkis ta ji haka, sai ta fusata ta kama cika tana batsewa, yanayin fuskar ta ya canja lokaci guda. Nan take kyakkyawan fuskar nan tata ya juya baƙi ƙirin. A fusace ta dakawa dakarun ta tsawa suka afka masu Yarima Jiresh. Yayin da Yarima Jiresh da Lubaina suka ga haka, sai su ma suka farfada da masifaffen gudu don su tari dakarun sarauniya. Ko da ya rage bai fi saura taku 5 ba tsakaninsu, sai su Yarima suka daka tsalle sama suka ɗirka a tsakiyar dakarun nan suka Hausa sara da suka. Oho, ai ko da aka fara wannan yaƙi, sai ya kasance duk inda Yarima da Lubaina suka sanya gabansu sai dai kaga dakaru na zuba a ƙasa tamkar ana sassaɓe a gona. Nan fa ihu da ƙarajin dakaru ya cika ilahirin fadar. Sarauniya Mulkisa tana gefe tana ganin yadda Yarima da Lubaina ke da gargadar dakarunta, ta ƙwala ihu da ƙarfi ta daka wa dakarunta tsawa ta ce, "Ya ku dakarun azaba, shin ina tsananin ƙarfinku, nacinku da juriyarku da har za ku bari mutum biyu su gagare ku? Shin kun manta cewa ku ne ake wa laƙabi dakarun azaba? Ku ne kuka addabi gaba ɗayan sarakunan aljannu da na mutane? Lallai kada ku raga wa abokan gamanku, ku yi masu kisa irin ta wulaƙanci da ƙasƙanci." Ai ko da Sarauniya Mulkisa ta gama faɗin hakan, sai dakarun azaba suka ji tamkar an yi masa alluran doki ne. Take wani irin ƙarfi mara misaltuwa ya shiga jikinsu, suka kwalma ihu suka yanyame su Yarima da yaƙi. Yaƙi fa ya koma sabo. A wannan karan sai kiɗan ya canja, domin kuwa dakarun azaba sun yi matuƙar jajircewa ta yadda ko da su Yarima sun yi nasarar yankansu, sai dai kaga sun miƙe tamkar babu abin da ya same su. Sai da aka shafe sa'o'i 5 ana tafka mummunan gumurzu, amma har yanzu dakarun azaba babu alamun ƙarewarsu, duk da ko kashe su da Yarima suke yi. Ko da aka ƙara shafe sa'a ɗaya, sai gajiya ta fara kama Yarima da Lubaina, dakarun azaba ko babu alamun gajiya a jikinsu. Yayin da dakarun azaba suka fahimci Yarima da Lubaina gajiya ta fara kama su, sai suka ƙara rage dantse kuma suka ƙuntata su ainin, har wani dakara ya nasarar yankar Yarima a dantse. Yarima ya ƙwala ihu sakamakon zafin da ya ji. Cikin zafin nama ya yaga wani gefen rigarsa ya ɗaure raunin, sannan ya cire da artabu da dakarun azaba. A wannan lokaci ne Yarima Jiresh da Lubaina suka san lallai yau sun haɗu da gabansu. Sai da aka yi wa Lubaina yanka guda biyar, biyu a cinya, uku a ciki, amma ta dake sai yaƙan dakarun azaba take tamkar babu yanka a jikinta. Yarima Jiresh ko da ya ga dakarun azaba na neman su yi nasara a kansu, sai ya harzuƙa dan ya kurara uban ihu, wanda sai ga dakarun azaba suka yada makaman suka toshe kunnuwansu sakamakon ji da suka yi da kunnensu na neman ya tarwatse. Daman da Yarima ya samu kenan, ya saki takobinsa ya saki furta wasu addu'o'i a bayyane yana yaƙan maƙiya. Lubaina na jin addu'o'in, ita ma ta fara furta su, sai ya kasance suna furta addu'o'in a tare sannan suna yaƙan maƙiya. Ai nan take salon yaƙin ya canja, wani irin gagarumin ƙarfi ya shige jikin Yarima da Lubaina, suka wanzu suna fille kawunan maƙiya. Duk badakaran da suka fille kai sai kaga kan ta yi sama ta faɗo a ƙasa. Nan da nan ihu da hargowar mazaje ya yawaita. Mutuwa ta samu matsuguni a fadan. Fadan ta ringa wabtar rayukan masu ƙararrun kwana. Mutuwa ta samu matsuguni a fadan ta ringa wabtar rayukan masu ƙararrun kwana. Masifa ba a sa mata rana. Idan da mutum yana wurin yana ganin yadda mutum biyu suka gagari dukkan mazan fama, suka gagari dakakkun mazan fama, sai ya rantse ba mutane ba ne. Duk inda ka duba a fadan sai dai ka ga gawawwaki. Ho ho, lallai Hausawa sun yi gaskiya suka ce wuyan aiki ba a fara ba, sanin makaman aiki sai mai shi.
Sai gashi su Yarima sun samu nasarar kashe kaso 3 daga cikin kaso 4 na dakarun azaba. Yayin da dakarun azaba suka ga sai kace su Yarima Lubaina ke yi, kuma su da suka rage ba su fi a ƙirga ba, sai tsoro ya wanzu a zuciyoyinsu. Nan take suka yada makaman suka arta a nakare. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Sarauniya Jaha, littafi na uku, wanda ni Shirih Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu ci gaba littafin Sadauki Uban Sadaukai in Allah ya kai mu gobe.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.